Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗairon jagoranta, muna tare ne da Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, kuma shine shugaban matasa na sabuwar jam'iyyar nan, ko ba zan ce sabuwa ba, na jam'iyyar SDP wato a jihar Zamfara, wanda kuma ɗan gwagwarmaya ne yau da kullum, wanda tare da shi ne za mu duba abin da maudu'in namu yake magana, inda yau kam za mu tattauna a game da kira ko kuma ce buƙatar da Amnesty International, wato ƙungiyar nan da ke kula da batun afuwa ta duniya, wato Amnesty International ta yi, inda ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta guji musguna ma wato masu sukar wasu manufofi na gwamnati sakamakon la'akari da dokar 'yancin faɗin albarkacin baki. Wannan kuwa ya biyo bayan wato matakin da ake tunanin gwamnati ta fara ɗauka, take shirin ɗauka ne akan wata matashiya mai wa ƙasa hidima da ke jihar Lagos, wadda fito ƙarara ta nuna wato rashin gamsuwa ga tsarin ita kanta wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu akan abin da ya shafi tsare-tsarenta da ma shi kanshi gwamnati a wato shugaban ƙasan, wanda nuna cewa ba abin da ake fuskanta a Najeriya illa taɓarɓarewar abubuwa da ya shafi tattalin arziki, yunwa da rashin ma kan gado ga ita kanta wannan gwamnatin. To wannan suka dai bai yi wa ita kanta gwamnatin daɗi ba, wanda ana ganin ita kanta hukumar matasa masu ƙasa yi wa ƙasa hidima tana irin ɗaukar mataki mai tsanani mai zafi akan wannan matashiya mai wa ƙasa hidimar. Sannan kuma da wasu abubuwa da dama da 'yan adawa suke yawan kokawa akan abin da ya shafi yadda ake tafiyar da sha'anin harkar adawa a siyasar Najeriya. Za mu iya cewa Amnesty ta daɗe tana adawa da wasu daga cikin manufofi na wannan gwamnati daɗewa, har ma ita kanta gwamnati tana kallonta a matsayin tamkar 'yar adawa ce da ita kanta gwamnatin. To da haka wannan shine abubuwan da za mu ba da ƙarfi da kuma wasu abubuwa da ya shafi sha'anin tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa. Da haka Zulkiflu, bari mu fara da wannan kira ko kuma ce wannan buƙata da ita wannan ƙungiya ta Amnesty ta yi ga gwamnatin Najeriya, wanda take ta buƙaci lallai ta guji wato takurawa ko kuma yin barazana ga 'yan Najeriya sakamakon sun fito sun bayyana albarkacin bakin su yin suka ga wasu manufofi na gwamnati. Tun a wannan al'amari tun da ya fito dai a kafafen sada zumunta ya fara wato ɗaukar hankalin al'umma. Wasu da yawa suna ganin yarinya kamar ta yi kakkausan kalamai da ke ya wuce gona da iri a matsayinta na ɗaliba ko mai wa 'yar ƙasa hidima a daidai yanzu. Wasu kuma suna ganin ai a matsayinta na 'yar ƙasa 'yan Najeriya tana da 'yancin ta fito ta ƙalubalanci gwamnati da wasu abubuwa ta gani ba daidai ba, muddin aka yi la'akari da wannan dokanan ta ba da 'yancin albarkacin baki wanda ita kanta gwamnatin ta amince da ita. To amma kai ya kallaci wannan al'amari?
To alhamdulillah, wannan kira da ƙungiyar Amnesty ta yi kira ne mai kyau, kuma abu ne wanda mu muka ji daɗin shi, da ya zama na cewa irin hukumomi kamar su suna fitowa domin su yi magana akan abin da ya shafi mai ƙaramin ƙarfi da kuma ordinary citizen a ƙasar nan. Wato Najeriya an daɗe ana cin amana, ana zalunci, ana yaudara, ana danne haƙƙin mai ƙaramin ƙarfi, wato abin da ake ce mashi kashin dankali, babba shi yake haye na ƙasa. A wannan kiran da yarinyar nan ta yi da kuma wannan bidiyo nata da ya je viral, bi ma'ana ya yaɗu a cikin kafafen social media na sadarwa, musamman TikTok. Abin da yarinyar nan ta faɗi gaskiya ne, ba yanzu aka fara ba, an yi su jami'o'i daban-daban, ɗalibai su fito za su yi protest ko kuma za su yi zanga-zanga ko wani abu makamancin haka, gwamnati ta ɗauki mataki a kansu. Ko kuma yaro ko ɗalibi ya fito ya yi wani bayani akan wani zalunci da yake ganin shugabannin makaranta suke mashi, ko lecturers ko kuma wasu shugabannin gudanarwa, a zo a ɗauki mataki irin haka, amma hana shi wato certificate ɗin shi na kammala wannan makaranta. Irin waɗannan abubuwa sun faru a shekara ta 2018, inda aka hana wasu ɗalibai takardar shaidar cewa su sun kammala NYSC saboda sun yi wani abu makamancin haka. To yanzu tura ta fara kai bango, duba da abin da yarinyar ta ga ɗan shugaban ƙasa yana yi, yana yawo garuruwa musamman yankin jihohin Arewa, yana cin mutuncinsu, yana ba su dafaffen abinci cikin leda. Bi ma'ana an ƙwace maka da dama, an zo ana baka da hagu, an maida mutane matsiyata, an maida mutane talakawa, an maida mutane mabarata. Kaga mutum graduate ko kuma wani mai ilimi wanda bai cancanta a ce ya shiga cikin matsanancin hali ba, amma yana daga cikin masu bin layin karɓar wannan abinci. Yarinyar ta duba da irin wannan abu da ake yi fa bai kamata ba, ga abubuwan da suka shafi Wato national responsibility, wanda shugaban ƙasar nan kai da bakinka ka fito ka ce ka yi approving ɗin 77,000 ga ɗaliban nan. Aka ɗauki sama da wata 3 ba tare da an yi implementing ɗin shi ba. Aka zo kuma aka ce an yi effecting ɗin shi, za a fara ba su wannan kuɗaɗe, amma har yanzu magana ta bi shanun sarki, babu bahasi akan kuɗin, babu kuɗin, babu wani cikakken bayani. To kuma wannan rayuwa da ɗaliban jami'o'i suke yi, bi ma'ana masu bautar ƙasa, wanda dukkaninmu mun wuto daga cikin wannan tsarin, kowa ya san irin wahalar da suke shiga da irin haɗarin da ake ɗauka, gwamnati take ɗauka tana tura su. Mutum ne ya tashi daga wato kudu maso kudun Najeriya ko kuma kudu maso yamma, an ɗauko shi an kawo shi arewa maso yammacin Najeriya, inda matsalar ta'addanci da Boko Haram take, inda matsalar ta'addanci ko Boko Haram ko kidnappers. Mutum ya zo an ɗauke shi, kun bar familin shi da nauyi, an bar familin shi da matsala. Ɗalibai sun tashi za su je su yi reporting a camp ɗinsu ko kuma wato inda aka yi masu abin da suke ce mashi PPA kenan, primary place of assignment. Mutum ya tashi zai je can, ya yi haɗari, ya rasa wani ɓangare na jikin shi, gwamnati ta yi biris da shi, ta yi banza da shi. Mutum ya fada ya shiga can da nufin wato ya je ya bauta ma ƙasa, ya yi ma ƙasa hidima. Wannan tsari an kawo shi ne domin a inganta rayuwar duka ɗalibin da ya gama wato jami'a, ya samu exposure, ya san yadda zai iya mu'amala da mutane na kowane irin ɓangaren cikin ƙasar nan, ya gane cewa Najeriya ba fa yankin shi kaɗai ba ne inda ya tashi, akwai wasu oda mutane. Amma sai aka bullo da tsarin da babu wani ci gaba cikin shi, sai kuma wato durƙushewa da kuma ƙara lalatar da tafarkin abin. Bambancewa shekarar da na yi bautar ƙasa, a camp ɗin aka wato gabatar mana da wani program wanda ake ce mashi ko sayi, something like that. Wani program ne da za a ringa koya ma mutum skill acquisition, bi ma'ana sana'o'in hannu. So duk lokacin da yaro ya fara firamare, ya yi sakandare, ya je jami'a, ya ɓata sama da shekaru 20 yana karatu, gwamnati bata yi tunanin a koya mashi sana'ar hannu ba, sai da ya zo program ɗin da zai yi na shekara guda a ce za a mashi crash course na a koya mashi sana'ar hannu. Gwamnati ba ta da slot, ba ta da damar wuraren da guraben da za ta sa shi aiki. In haka ne, ya kamata system ɗin tsarin karatun Najeriya a canza shi. Wannan ilimin da ake ƙoƙarin koyarwa na skill acquisition, a ringa sa ma yaro shi tun yana matakin firamare, kamar yadda muka ga makwabtanmu, ko kuma in ce ƙasashen da suka ci gaba kamar irin China, America da sauran Ingila suke yi. Yaro tun yana ƙarami akan kai shi ajujuwa ana koya mashi practice ɗin abubuwan aikin da ya koya, sannan a samu wata sana'a aza su kai wadda za su zama wato self reliance, waɗanda za su iya dogaro da kansu har ma su taimaki gwamnati. Duba da irin maganar da wannan Alhaji Aliko Dangote ya yi, ya ce tattalin arzikin Najeriya kashi 85 daga cikin shi private sector suka samar da shi. Ok, shugaban ƙasa, ka san da private sector tana samar da kashi 85 na tattalin arzikin Najeriya, ba za ka inganta matasa ba da yara a koya musu sana'o'in nan yadda ya kamata tun daga wato matakin karatunsu na ƙasa har su ƙare, su iya zama sun dogara da kansu, ba su zama nauyi ga gwamnati ba, ba su zama nauyi ga al'ummar kansu ba, ba su zo suka zama ɓata gari ba? Domin an ce zaman banza shi ke kawo tunanin banza har ya sa mutum ya yi aikin banza. To ba a koya masu wayannan sana'o'in ba, an bar mutum da wani kwali wanda bai iya amfana mashi komai cikin rayuwar shi. Wasu yaran courses ɗin ma da suke karatu, idan zaka tambaye su menene ma'anar wannan course ɗin da suka karanta, wallahi ba su sani ba. Ni na ga graduate ɗin da ya ƙare daga wata jami'a babba daga cikin jami'o'in Najeriya, ya karanta wani course. Da ya karanta course ɗin ya zo yana buƙatar a tsara mashi CV ɗin shi, ya same ni da Allah in taimaka mashi. Na ce, to menene aims and objective ɗinka? Ya ce wallahi shi bai sani ba. Ni ce, to wannan course ɗin da ka karanta, menene, wani irin service kake iya providing ma al'umma, wani irin aiki? Saboda mi ina so in mashi CV ɗin ne ya zama standard ne na Europa standard ko kuma ya zama US standard, yanda in ka zo da kwali ba wai za a ce ga kwalinka ba, me kake iya yi ma al'umma? Ka karanci kaza, ok, to me kake iya yi wanda za a gani zahiri wanda zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa su ɗauke ka aiki? Bai sani ba. Kaga yanzu wannan kwalin shi bai da amfani gare shi.
Ba za a ce bai da amfani gare shi dai a ce kuma aka duba tunda ƙasar Najeriya ce, tunda aiki ake nema.
To wannan kwalin a taƙaice ilimin ana karatu Ana karatu ne domin ka samu ilimi, ba dan lalle ka samu ba dan dole sai ka samu aikin gwamnati ba.
Samu aiki ba.
Saboda aikin gwamnati ya zama abu ne wanda ya zama wa ka sani wa ya san ka. Sannan kuma ya zama kamar harkar gado, wani zai kawo cousins ɗin shi da 'yan uwan shi da sauransu, da zaran an ba da slot. Ko da kaga an yi advert ɗin aiki, da ƙarshe dai ayyukan nan an riga sun rabar da slot tsakankanin 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni da kuma wasu manya-manyan daraktocin gwamnati. So kai ka je ka karanci course ɗin da ba za ka iya fitowa ka yi aiki a kan shi ba, ba za ka iya yin wani abu wanda zai zama na cewa mai amfani ba ne ga al'umma. Ilimi, ka san yadda za ka wato canza ilimin nan ya zo ya amfani al'ummarka, to kai baka sani ba. To ka je ka yi wannan karatun, gwamnati kuma ta zo ta ɗauke ka ta sanya ka cikin tsarin NYSC, ka je ka yi shekara guda. Aƙalla duk corps member ƙwara guda daga shigar shi camp, daga farawar shi zuwa ƙarewar shi, ana kashe mashi approximately 5 million naira. Tsakanin kayan da ake sai mashi na kit, abincin da ake dafa mashi a camp da allowances ɗin da ake bashi daga farko har ya ƙare. So amma ina kuɗin suke? Wasu manyan mutane ne suke zuwa suke zaunawa akan kuɗin su mamaye su. Gashi yanzu shugaban ƙasa ya ƙara kuɗin, amma kuma har yanzu babu ci gaba ga lamarin.
Allowance ɗin.
To da wa'innan kuɗaɗe da ake zuwa ana kashe musu, ana ba su su ƙire-ƙire wa'inda ba su maka amfanin komai, wanda idan mutum yana sabis, kuɗin da aka bashi domin ya ringa riƙe kanshi allowance ɗin nan ba za su iya mashi kuɗin transport ba ya tashi daga garin su ya je wancan garin da aka tura shi domin ya yi wannan hidima. Kuɗin ba za su iya ciyar da shi abinci ba na wata ɗaya. Kuɗin ba za su iya mashi transportation ɗin da zai tashi daga gida ba, ko kuma a ce daga NYSC quarters ɗin shi zuwa PPA ɗin shi. Me ya amfanin wannan program ɗin? Da irin haka ai ƙwara gwamnati idan mutum ya ƙare ta sanya shi cikin wani tsarin da za a koya masa sana'ar hannu, wacce idan ya gama aka tabbatar da ya ƙare ta koda na shekara guda ne, sai ta ɗauki wa'annan kuɗaɗen ta bashi jari da su, ko kuma ta saya mashi kayan aikin da zai ringa amfana, sannan kuma a sanya shi ƙarƙashin tsarin da ake ce mashi mentorship. Muna da ma'aikatun skill acquisition matakin federal government da matakin jihohi, har kwamishinoni da wasu masu ba gwamna shawara akan wannan fanni muna da su. Amma da ƙarshe zaka ga babu wani abu da suke tsinana ma mutane, babu wani abu da yake amfana ma mutane. An bar mutane da tsarin wato bautar ƙasa saboda akwai wasu da suke danne wannan lamarin. Idan kuma muka dawo magana da Amnesty ta yi akan wannan yarinya da ta faɗi furucin bakinta, kar fa mu manta fa jihohinmu na arewa ana yin makamancin haka. Yanzu ga jihar Sokoto, abin da ke faruwa da yarinyar nan Hamdiya, makamanciyar wannan magana ce ta faɗa a TikTok, take magana ta ba da misali da gwamna da matar gwamna akan wannan abin ya zame mata ɗan zane. Har yanzu yarinyar nan tana fuskantar ƙalubale. A jihar Kano akwai matashi ya kai uku zuwa huɗu wa'inda ba komai ba ne fa, sun fito ne sun yi criticizing ɗin gwamnati, aka kama su aka sa suka goge wannan videos ɗin, wasu da ƙarshe ma aka kai su gidan yari. To shugabannin mu su sani da cewa wato ya ɗalibi ya faɗi, ko kuma in ce ɗan ƙasa ya faɗi wato ƙorafin bakin shi, ya yi criticizing gwamnati ko ya yabi gwamnati, wannan fundamental human right ne, bi ma'ana 'yancin ɗan ƙasa ne ingantacce wanda demokaradiyya ta bashi. A demokaradiyya kana da damar da za ka fito ka wato soki jagorancin shugaba, ka nuna baka ji daɗin shi ba, baka goyi bayan shi ba, baka ji daɗin da wannan tsarin da ya ba. Idan kuma ka ji daɗi za ka iya kai bayani.
Amma kana ganin misali ita wannan mai wa ƙasa hidima ɗin, kana ganin irin kausasan kalaman da ta yi, anya bai wuce bai ta sauka daga layi ba kuwa?
Bata sauka daga layi ba. Abin da yarinyar ta ce, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu is the most terrible president. Ga abin da ta ce kenan. Bi ma'ana ta ɗauke shi shugaba ne mafi tsanantawa, mafi ƙuntatawa. Wannan kuma abin a zahiri yake. Shi kan shi ya faɗi lokacin da 'yan jaridu suka mashi round table meeting lokacin da ya je gidan shi na Lagos. Ya ce a shugaban ƙasa wa'innan, ya ce ya san mutane suna shan wahala, ya san mutane suna kokawa. Kenan ya riga ya san da cewa wato system ɗin mulkin shi it's terrible. Bi ma'ana akwai wahala, akwai tsanani, akwai kuntatawa.
Kuma yarinyar abin da ta faɗi gaskiya ne, da wa'innan kuɗaɗe da ɗan shugaban ƙasa yake yawo cikin wato presidential jet yana zuwa jihohi ana kashe billions of naira, a yi abin da ya kamata da su. Wa'innan allowance ɗin ko da an ba su su matsayin 77,000, wallahi ba za su tsinana musu komai ba. Idan baka mance ba, wato ƙungiyar ƙwadago na ƙasar nan sun kawo estimate salarin da ake ƙoƙarin ake buƙatar Najeriya ta ba average ma'aikacin gwamnati wanda yake house of five ko kuma three, abinda suka ce za ake buƙata a bashi 520,000 ko 450,000. Kuma wannan ma yana cikin rayuwa wacce take a kuntace, ba wai yana yin rayuwa ce ta extravagancy ba ko kuma yana yin komi cikin walwala, a'a, a tattakure. Amma shugaban kasan da ya tashi sai ya ce ya kara musu 10,000, ya kara 50,000, daga baya ya zo ya mai da su ya 77,000. So kaga tun nan shugaban ƙasar bai ma kasa kashi biyu ba ya ba su 50%, ya ce za a ba ku 250,000, za a ba ku dubu kaza, za a ba ku dubu kaza. Saboda haka mu wannan kira da yarinyar nan ta yi muna goyon bayanta, kamar da ƙungiyar Amnesty take goyon bayanta, muna goyon bayanta, muna tare da ita. Sannan kuma wannan abin da gwamnati take ƙoƙarin yi na ta tunzura al'umma da ƙoƙarin kama wannan yarinyar yana fa ƙoƙarin jawo wata hayaniya da wani rikici cikin ƙasar nan wanda mu ba mu fatan shi. Shugaban ƙasar ya yi ƙoƙari ya lallaba kada ya sa Najeriya ta kai ga matakin rugujewa, domin yanzu wannan abin da ake yi ya ƙara tunzura matasa da ma'aikata da mutane sun fara fitowa suna yin maganganu. Wannan shi zai ƙara sa 'yan ƙasar su fito su ƙara bullo da wani tsarin da gwamnati ba za ta ji daɗin shi ba.
To kusan a kita za mu iya cewa mutane da suna fito suna maganganu masu zafi akan gwamnati. Wani lokacin wasu kamar ba sa tsaya suna yin bincike su gano cewa wasu wato tsare-tsaren da aka bullo da su kamar sun zama wa gwamnati wajibi ne ko yaya. Misali, idan muka ɗauki batun tallafin man fetur, kusan duk shi aka kuka da shi. Wasu na ganin halin da aka shiga kamar Najeriya ce za ta ci gaba da biyan tallafi, kamar za a yi rayuwa ne ta ƙarya saboda yanayin da kasuwar take a bakin duniya, a kasuwar duniya. Kuma tuni dama ita gwamnati ta riga ta janye hannunta daga batun abin da ya shafi harkar mai, ta koma 'yan kasuwa, kasuwa ta yi halinta. To kana ga irin wannan bai kamata ce mutane suna ɗan nazari da wannan ba kamun su rinka yanke wasu hukuncin kuwa?
To alhamdulillah, shugaban ƙasa yana shigowa ofis ya yanke hukuncin cewa wato ya jire tallafin man fetur saboda wasu tsiraru su suke cayan wa'annan kuɗaɗen. Kuɗin da muka samu na riba za a juya a yi wani abu mai amfani da su. Yanzu shugaban ƙasar yana hasashen shafe shekara 2 a kan karagar mulki, amma har yanzu wannan amfanin na wannan tallafin da aka cire mu al'umma ƙasar nan ba mu ga da muka gane shi ba. Abun bai yi reflecting ga rayuwarmu ba, bai yi ga rayuwar 'ya'yanmu ba, bai yi ga ci gaban ƙasarmu ba, bai ƙara ma tattalin arzikin ƙasar ba, illa ma ƙara ruguza ƙasar ya yi ta hanyar mi tashin farashin dala, ta hanyar mi kasa ɗan ƙasa ya kasa gane cikakken farashin yadda yake sayan abubuwa. Wasu sun ɗauki wannan damar ta matsalar man fetur sun yi amfani da ita, sun yi leveraging ɗin dukkanin kasuwancin su, suna ƙara mashi kuɗi da abin da ya kamata ya ƙara kuɗi da abin da bai kamata ya ƙara kuɗi ba. Da kuma policyn da shugaban ƙasa ya ɗauka na cire tallafin wutar lantarki, shi ma ya ƙara azurta, ya ƙara wato ya ƙara wahalar da rayuwar al'ummar ƙasar nan. To waɗannan abubuwa da shugaban ƙasa ya yi ba a ga ci gaba gare shi ba har matsayi har tsawon shekara 2. Babu wani ci gaba, babu wani interventions wanda aka ce gashi an bullo da shi wanda al'umma za su ce eh lalle mun yadda mun gasgata shugaban ƙasa akan abin da ya faɗi cewa ya yi shi ne domin a inganta rayuwar 'yan ƙasar nan. Mun fara ganin rayuwar 'yan ƙasar ta fara canzawa, mun fara ganin ci gaba. To babu ci gaban, babu wani canji, ƙasar ko da yaushe dagulewa take, ƙara komawa baya take. So wannan haƙurin da muka yi lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya muna alƙawarin 'yan Najeriya za mu sha jan miya, muka ta giran shan jan shan miyar na har da ƙarshe ya ce kai ba ku da haƙuri, ya sauka kan garagan mulki ya dawo yana neman yafiyar mu. Haka za mu ƙara zura ido a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Asiwaju a ci gaba da wahalar da mu har mu kai ga matakin da ma ba mu iya fitowa mu yi magana saboda yunwa ta ci al'umma, ta ci su, ta canye su.
To misali, bari mu duba yanayin yadda su kansu 'yan adawa yawanci suke kokawa, musamman idan aka ce maka za a yi zaɓe ko irin zaɓen cike gibi, sai ga yanayin da zaɓen yake zama. Ita jam'iyya mai mulki za a ga kamar ma Zaɓen ya zama kawai kamar nata ne. Sai ga 'yan adawa an je an yi amfani da jami'an 'yan sanda na wuce kima ma. Wanda yake yana ɗaya daga cikin, ko a baya Amnesty ta taɓa magana kan irin wannan. Idan muka ɗauki wasu zaɓen wasu jihohi da aka riga aka yi a baya, kamar irin jihar Edo da wasu jihohi dai haka irin da suka shafi kudancin Najeriya. Wanda a wannan lokacin za ga duk suna tafiya ga an ce jami'an 'yan sanda wajen 30,000 da wani abu ake turawa.
Kamar Kogi haka.
Yawa duka, eh, sannan kuma idan aka je wajen zaɓen sai kara ganin kamar su ɓangaren adawa ba sa samun sukunin da ya kamata su yi. Saboda kila ba a ba su wannan dama ba. To wannan abubuwan kuma kana ganin cewa idan ana son a yi gyara, ta ina ya kamata a bi?
So waɗannan abubuwa, abin da ya kamata a fara gyara su shine a bi tsarin shugabanci yadda ya kamata. Wato komi Najeriya ta tsara shi akan yadda yake tafiya akan constitutions da sauransu. Dukkanin rumfa an san adadin jami'an tsaron da ake buƙata. Adadin jami'an tsaron da ake buƙata ba su wuce biyu zuwa uku ba. Sannan kowane fati a bashi dama ya taka rawa yadda ya kamata. Amma to Najeriya ba a yi, ana danne haƙƙin demokaradiyya, ana danne haƙƙin mai dama ya yin yadda ya kamata. Yanzu idan ka duba wato gwamnonin Najeriya da aka zo zaɓen wato ƙananan hukumomi, mafi akasarinsu sun yi yadda suke so. An ba idan ka cire kamar shekarun baya da ya gabata, Malam Nasir El Rufa'i, lokacin shi jihar Kaduna ya ba da dama har da 'yan jam'iyyun adawa su fito su buga su taka rawar su, in sun ci zaɓe kuma a ba su, kuma ya yi ƙoƙari ya ba su haka nan. To mu kan mu gwamnoni ya kamata su kula da irin waɗannan abubuwa, su ringa ba 'yan adawa dama suna sanya guraben inda ya dace. Shi ya zai sa idan sun kawo ƙorafi a matsayin national level a duba masu, a ga tsarin da ya kamata a shigar da shi, kuma a shigar da shi, kuma a yi gyaran shi. Kamar yanzu wato hukumar INEC da take gudanar da zaɓe, duk da muna da wasu mutane da ake kiransu da foreign observers, bi ma'ana masu sa ido na ƙetare da suke shigowa, da ƙarshe za ka ga ba a ba su dama su yi aiki yadda ya kamata. To yanzu idan gwamnati za ta iya muna wani ƙoƙari, a yi ƙoƙarin a sanyo wato shugabannin duniya wurin kula da yadda ake gudanar da zaɓen Najeriya, na tabbata za a iya samun wannan sassaucin. Wannan hukumar ta zaɓe da ake kiranta da INEC independence, to lalle ba independence ba ce, saboda mi tana karɓar wasu umarni da wasu wato maganganu daga fadar shugaban ƙasa. Abin da ake zargi kenan.
To ko kana ganin ko hakan bai rasa nasaba da kila ba mamaki ba a ba ta 'yancin cin gashin kai akan abin da ya shafi cikakkun kuɗaɗe ne, da kuma shawarar da wasu suke bayarwa suna ganin cewa duk da cewa an ce mai cin gashin kanta, to bai kamata a ce shi shugaban kasa shi ke naɗa shugaban hukumar ba. Ya kamata a ce kila wani body ne na daban ya kamata a yi. Amma kana ganin haka irin wannan anya mai yiwuwa ne a Najeriya kuwa?
So Najeriya irin haka zai yiwu. Idan ban manta ba, watannin da suka wuce na ga shi shugaban hukumar na INEC din ya je wato majalisa domin Mahmud Yakubu ya je majalisa domin ya kare wato wani bajet da suka kawo na wannan hukumar, wanda ya linka wato budget ɗin kuɗin da aka wasu kusan times 3 ko times 4.
Shi Mahmud Yakubu kenan.
Kuma 'yan majalisun suna kallon shi suka amince mashi, aka sahale mashi, aka sa mashi hannu, aka sanya shi kuma cikin tsarin budget. To kaga dai a taƙaice har yanzu bata zama independent ɗin ba, tunda tana jiran finances ɗinta yana shigowa ne daga asusun gwamnatin Najeriya. Kuma duk yadda aka yi, shugaban ƙasa yana da damar da zai yin wani abu. Kamar karin maganar da ake cewa ne, sarki kai ka naɗa alƙali, alƙali kai ma kai ka naɗa sarki. So wannan abin da ake yi Najeriya ba ƙaramar illa ba ce, ya kamata a yi gyara a kan shi. Sannan ga wani babban matsala wadda baka ɗauko ta ba, ka yi magana a tura jami'an tsaro, misali kamar jami'an tsaro 30,000. To 'yan ta'addan da suke turawa fa? Ai wa'annan 'yan ta'addan da suke turawa, ko kuma mu ce ɓata garin da ake turawa, matasan da ake turawa domin su je su sace akwati, domin su je a jam'iyyance, domin su je su ɓata zaɓe, domin su je su wace duk mutanen da suke jefa ƙuri'a, domin su je su rikita wasu abubuwa, domin su je su ƙone wasu hukumomi, domin su je su yi wasu abubuwa, ko kuma su je suna wato tozarta wasu manyan mutane, ko kuma suna harassing ɗin mutane, su sanya musu tsoro akan cewa su zaɓi waɗanda suke so, idan ba haka nan ba za su masu wani hukunci mummuna, ko a ba su manyan buloli. Wasu ma za ga suna yawo da gora da adduna, wai ranar zaɓe fa kenan.
Kuma ga jami'an tsaro suna ganin su. Ni na ga rumfar da jami'an tsaron masu suka ce ma yaran ɓata garin, suka ce masu a ko saita mana wurin nan, mu abin ya fi ƙarfin mu. To bi ma'ana jami'an tsaron sun amince da wa'annan yaran su ci gaba da wannan lalacin, su zo suna shan tabar wiwi, suna sayar da kayan maye, suna shan ƙwaya a daidai dandalin filin da ake jefa ƙuri'a. Duk wani mutum mai kima da wani mutum mai daraja sai ya je ya kyamaci ya zo wannan wuri ya bi layi, saboda duba da irin waɗannan tsarurrukan yadda ake gudanar da shi. Saboda haka ba wai kawai zuba jami'an tsaro ba, gwamnatin Najeriya muna son kafin shekara ta 2027 ta yi ƙoƙarin yadda za ta tsaftace yadda ake gudanar da zaɓe, domin a ba ɗan ƙasa kowa dama ya iya zuwa ya jefa ƙuri'a ba tare da ya ji tsoro ba ko haufen wasu ɓata gari za su zo su hana shi jefa ƙuri'a. Saboda alƙalumma ya nuna cewa zaɓen da aka yi na shekara ta 2023, mutanen da suka jefa ƙuri'a a Najeriya ba su wuce kashi 20 ba.
Na cikin 100 na yawan
a cikin na yawan mutanen da suka yi rajistar zaɓe. To kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce gare mu.
Bisa naka nazarin da kana ganin, me ya jawo wannan koma bayan?
Wannan ya jawo koma baya ne saboda karewar gwiwa da kuma samun wato kariya da 'yan Najeriya suka yi tun da suka ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari amanar su na ganin cewa zai kai su tudun mun tsira, sai kuma aka zo suka ga saɓanin haka. Shi yasa suka zama na cewa ba su da confidence akan 'yan siyasar da suka fito, kamar zaɓen da ya gabata.
Na ina kenan?
Na shekara ta 2023, 'yan takarkarin da sun ka fito, wasu mutane sai suka fito suka rasa wa ma za mu zaɓa, wa za mu amince da su cikin waɗannan. Kuma alhali a ƙasa mutanen da ba a ba su dama suka fito general election ba a matakin shugaban ƙasa, akwai dubban matasa, dubban mutanen da suna da amana, suna da gaskiya, kuma idan an ba su dama za su zo su iya taka rawa mai kyau a ga cewa an yi nasara a zaɓen 2023, sannan kuma shugabancin Najeriya da inganci da adalci da matsalar cin hanci da rashawa da ta'addanci an kawar da shi, amma kuma ba a ba su dama su iya fitowa ba domin su zama candidate a shekarar.
Misali, idan ana son abubuwan su daidaita tafi yadda ya dace, a naka tunanin wanda yake ita gwamnatin Najeriya ta daina samun cin karo da ita hukumar Amnesty, domin kamar na faɗa ɗin, za a ga cewa Amnesty kusan ko kamar tana cikin attacking ko kuma tana cikin suka ne ga duk wasu al'amura za gwamnati ta fito da su. Da wuya ka ta faɗa, ni ta daɗe ban ta fita magana mai daɗi a kanta ba. Amma ita kuma gwamnati a nata nazarin tana ganin kamar wasu ne suke amfani da ita wannan ƙungiya. Akwai lokacin da fita ma da wani rahoto da nuna cewa irin kangin talauci, Najeriya ta yi nisa a cikin ƙasashen da suka fama da wannan matsala. Ita ƙungiyar Amnesty fito da wannan, amma ita wato gwamnatin Najeriya ta fito da release ɗinta, takardar ta fito da bayananta in ta ƙaryata Amnesty, kuma ta ce har wasu abubuwa ma Amnesty yi wasu rahotanni wanda suke duk kage ne ga gwamnatin Najeriya. Kana ganin shin ita Amnesty din akwai yiwuwar tana wa gwamnatin Najeriya makarkashiyar ne, ko da gwamnatin Najeriya ce ba ta yin abin da ya kamata da kuma irin tsarin da ya kamata a ce a domin a ga an samu mafita?
Gaskiya wannan zarge-zarge da gwamnatin tarayya take yi ba su da asali, ba su da tushe. Amnesty tana kan gaskiyarta. Idan shugaban ƙasar Najeriya da sauran waɗanda ya ba madafun iko suna so a Amnesty da 'yan ƙasa su daina zagin su, su daina criticizing ɗinsu, abu ne mai sauƙi: su yi abin da ya kamata, su yi ma 'yan ƙasa adalci, su yi ma 'yan ƙasa aiki, su yi abin da ya kamata, su cire son zuciya, su cire ɓangaranci, sannan su cire kwaɗayi, su gane cewa komi aka zo nan duniya za a same shi, kuma nan duniya za a bar shi. Idan gwamnati ta yi abin da ya kamata, babu wata hukuma da za ta fito ta zage ta, sannan kuma babu wani ɗan ƙasa da zai fito ya yi suka. Ko da an yi suka, za mu gane suka ce ta adawa, ba wai suka ba ce ta kawo gyara ko kuma wani abu makamancin haka.
To, shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda ke zo muku kai tsaye. Da haka a nan za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman ma irin kokawar da tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru Rufai, yayi na cewa jami'an tsaro wato suna yin aiki na wuce wanda ya wuce gona da iri, musamman ganin cewa wasu daga cikin makarraban gwamnatin sa an sa wasu a gaba, har ma ce kwanan nan wato gwamnatin jihar Kaduna ta sa an kame ɗaya daga kwaminin sa, wato Jafaru na Kuɗi, wanda yake ci wannan abu ya saba wa tsarin demokuraɗiyya, kuma wannan makarkashiya ce, sannan kuma wannan kama karya ne wanda ba za su yi na'am da shi ba. Wannan kuma ya ɗaya cikin duk abubuwan da ita Amnesty take nuna take ganin cewa kuskure ne. Da haka nace ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau din. Yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Zulkiflu, bari mu je ga wato batun wata al'amari da ya shafi siyasa wanda ana ganin kamar akwai ƙoƙarin maƙarƙashiya kuma akwai ƙoƙarin ganin cewa an ci akwai kamar alamun cin zarafi da shi wanda aka yi wa yake faman wato kokawa kai. Kamar yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai, mun san cewa a kwanan ne ya fita ya koma jam'iyyar ta SDP, wanda ke kuma bayan da ya koma an ta ƙoƙarin ganin an kama wasu daga cikin makarabansa, wanda ke kusan sai bayan da ya ɗauki wannan mataki sannan aka zafafa. Kuma har ya fito ƙarara ya ce gwamnatin jihar Kaduna ce ta kama wato kwamishinansa na kuɗi Jafaru, wanda ya ce ba abu ka'ida ba wani a ce an ba da waran a je a kama, gwamnatin jihar Kaduna ta yi amfani da jami'an tsaro don a ga cewa an musguna mishi ko kuma an ci zarafi da makamancin haka.
Haka ne.
Wanda kuma mun san cewa Amnesty tana ta faman duba irin wannan abubuwa irin suke zakulowa take wato gargaɗi a kai. Saboda haka ka kallaci abin da ya faru a Kaduna da kuma shi martanin da shi tsohon gwamnan Malam Nasiru Rufai ya riga ya maida akan kaman da ake yi wa wasu daga cikin makarabansa. Shi a wannan ya me za ka ce a game da wannan al'amari?
To abin da kenan muka yi magana baya kenan, cewa shugaban ƙasa da sauran 'yan siyasa su yi abin da ya kamata. In shi shugabanci idan aka fara shi, za a yi shi ne irrespective of wato daga ina ka fito. Adalci shine wajibi. Idan ka zamana cewa ka ci zaɓen siyasa, siyasa ta riga da ta wuce. Abin da ya rage shugabanci, kuma shugabanci za ka yi shugabancin al'umma ne da kake jagoranta ga baki ɗaya. Wannan kame-kamen da suke yi, hatta da shi El Rufa'in ai ana threatening ɗin shi. Gwamnati tana ƙoƙarin ma ta gaya za a yi ta bullo da hanyar da za ta kama shi, sai dai ba a samu dama ba ne. Shi yasa aka biyo ta wato tsohon kwamishinan shi na kuɗi. So wannan abin da gwamnati take ƙoƙarin yi ba abin da za ta ƙara jawowa illa farin jini ga Malam Nasiru El Rufa'i da kuma farin jini ga jam'iyyar mu ta SDP, wadda yanzu ita ce kan gaba wurin adawa, ita ce babbar jam'iyyar adawa wadda ta ɗauki ai yanzu abin da ke tashi kenan, yanzu ita ce babbar jam'iyyar da shugaban ƙasa da sauran 'yan jam'iyyar APC, gwamnati jam'iyyar da take mulki kenan, take tsoro.
Ita PDP na kuka ajiye
Ai ba shi kadai aka yi ma irin waɗannan abubuwan ba. Ga shugaban jam'iyyar Alhaji Shehu Musa Gabam, shi kan shi an jaye mashi jami'an tsaro, an jaye mashi mofils ɗin da suke kare shi, suke ba shi tsaro, suke ba iyalan shi da lafiya da sauransu. An ce za a mai da su domin su yi ma ƙasa aiki, alhali kuma shi kadai aka jaye mashi su. Sannan kuma sai da ya rubuta officially aka ba shi wa'annan jami'an tsaron, suna aiki ne ƙarƙashin shi ta hanyar da ya kamata. Amma da ƙarshe sai ka samu wani wanda ba kowan kowa ba, wanda ba ma wani mai amfani ba ne ga al'umma, an je an ba shi jami'an tsaro kamar mawaƙi ko kuma wani abu makamancin haka nan. So waɗannan abubuwa da gwamnati take yi, ta sani fa da cewa tana ƙara cika ma kanta shika-shikan faɗuwa zaɓe ne a shekara ta 2027, domin al'umma da sun ga an yi irin waɗannan zalunci, ba abin da yake ƙaruwa illa soyayya da kuma ƙauna ga waɗannan mutanen da suka ga gwamnati tana musguna ma. Saboda gwamnatin ta yi ƙaurin suna wurin musguna ma 'yan adawa, musamman waɗanda suke faɗin gaskiya da kuma abubuwan da take yi waɗanda ba su dace ba. Ita siyasa ba ta taɓa yin tafiya in babu adawa cikinta. Siyasa dole sai da adawa, kuma adawa ita ce gishirin siyasa. Sannan shugaba ba zai taɓa tashi ya yi abin da ya kamata ba in har bai da magauta, bai da masu mashi adawa. So wannan adawar ma da muke yi tana ƙara taimaka ma gwamnati na ganin cewa ta inganta rayuwarta, ta inganta wato shugabancin da take yi, ta inganta rayuwar al'umma. Saboda dai Najeriya tamu ce, uwa ɗaya uba ɗaya, babu wani ɗan Najeriya da ya fi wani ɗan Najeriya 'yanci. Duka ɗan Najeriya matsayin shi guda ne, ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Muna kira ga gwamnati da kuma jam'iyyun adawa su daina amfani da jami'an tsaro, su daina amfani da DSS, su daina amfani da 'yan sanda, su daina amfani da EFCC suna cin zarafin mutanen da ba su cancanta a ci zarafinsu ba. Alhali cikinsu akwai mutanen da suke gurɓatattu ne, sun yi manya-manyan ayyuka na ɓanna, sun yi manya-manyan laifuffuka, sannan kuma an ƙyale su. Ka duba fa irin cin mutuncin da aka yi ma Profesa Usman. Ka duba kuma yanzu irin cin mutuncin da ake so a yi ma kwamishinan Malam Nasir El Rufa'i. Haka haka abubuwa suna nan, idan na fara lissafo maka su babu adadi. Ka duba cin mutuncin da gwamnan jihar Borno ya yi ma wato ɗan jam'iyyar mu ta SDP, Ya rusa masa gini, wanda kuma idan aka duba articles ɗin da rubuce-rubucen da aka yi, ni masanin gini ne, ni architect ne, na san yadda tsarin gini yake, na san yadda ka'idodi suke, na san yadda ake bada approval ɗin gini. Kun zo kun fara mashi counting akan first floor daga ground floor, kun ce shine first floor. Abinda ka'ida take, idan an ce first floor ana nufin gini na sama na farko, daga nan za a fara lissafi. Matsayin ground floor ba a sa shi cikin lissafi. Amma kuka zo kuka mashi lissafi daga ground floor, kuka ce ya yi violating rule, maimakon ku bi a hankali domin a san yadda za a gyara wannan matsala. A ɗauko surveyors, a ɗauko third party surveyors su zo su auna su gani idan cewa wannan ginin da ya ba zai zama ya cutar da ƙasar ba, kuma ƙasar za ta iya ta ɗauki wannan ginin, ku ban mashi ginin shi. Amma saboda adawa ta siyasa aka zo aka rusa masa wannan ginin. Ka duba shugaban jam'iyyar mu na SDP da ke jihar Gombe, gwamnan jihar wato Inuwa, ya yi yunkurin ya mare shi a airport. Haka kawai yanzu don mun fito muna adawa da gwamnati akan cewa ka'idodinta da tsarukan da ta bullo da su bai cancanta ba, za a ringa zuwa ana cin zarafin manyan jigajiganmu na siyasa, za a zuwa ana cin zarafin wa'annan manyan shugabanninmu domin a tsorata mu matasa a cikin wannan jam'iyya ta SDP. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma wannan zai ƙara wato jawo mana masoya, zai ƙara jawo ma mutane su zo gane ga cewa muna kan tafarki ta gaskiya, sannan kuma muna ƙoƙarin mu kafa gwamnati da take da taken Rescue Nigeria domin a kuɓutar da Najeriya a cikin wannan mummunan ƙangi da take ciki.
To yanzu za mu iya cewa kusan demokuraɗiyya na ƙasan tun ma kama a lokacin zaɓe, lokacin yaƙin neman zaɓe ya yi, da alamun tun yanzu 'yan siyasa ma sun fara kamar tamkar ma sun fara yaƙin neman zaɓen ne. Saboda yanzu siyasar ake gadan-gadan. To ba a ganin shi kashi wannan wani za a ɗauki a matsayin ci gaba ne ko kuma baya ga ita kanta demokuraɗiyyar?
Wannan ba ci gaba ba ne, saboda a ƙa'ida akwai lokacin da ya kamata a ba da dama domin a fara buga gangar siyasa, amma shugaban ƙasa da kanshi ya ba ɗan shi dama, wato unofficial ya ba shi dama akan cewa ya je ya fara mashi yaƙin neman zaɓe da sunan zai je iftar ɗin buɗe baki a jihohin Arewa, wanda ai an yi Ramadanan ba ɗaya ba ba biyu ba a cikin mulkin shi Bola Ahmed Tinubu.
A fara. A jihohin Arewa.
Wani yunkuri suka tashi suka je suka yi a yi wannan buɗe bakin ko a yi wannan makamancin haka?
Ta baka tunanin ƙila ko yanzu ne mutane suka fi buƙata, ko mutane yanzu ne suka fi buƙatar kayayyakin abincin.
Sai yanzu da siyasa ta matso. Ai tun lokacin da ya shigo cikin mulki ake cikin wannan matsanancin halin. Sannan abincin da za a dafa a baka shi cikin take away, wanda ƙaramin yaro ma ba zai iya kosar da shi ba, ba za a ce ya gimsar da mutane daga bukatunsu ba. Idan da gaske za a tallafa ma mutane, a ba su isasshen abincin da suke buƙata, ko kuma a jaye muna waɗannan policies ɗin da suka zuba 'yan ƙasar nan cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Shi yasa akwai da yaushe muke kiran 'yan Najeriya cewa duk shugaban da ya zo zai yi mulki, mu ce ya ba mu plan of leadership ɗin shi na shekarun da zai yi na shekaru 4. Kamar yanzu mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, yana da plan wanda yake so ya yi amfani da shi ya yi shugabanci tun shekara ta 2015, da dukkanin abubuwan da zai yi, da dukkanin ka'idodin da zai iya bi, da dukkanin abubuwan da zai iya kawo na innovations, inganta rayuwar matasa, kawo ci gaba, gyara tattalin arziki, magance cin hanci da rashawa, yana da suwa. An samar da wannan littafi da wa'innan papers ɗin sun zama available, kowa yana iya samun su yanzu haka a yanar gizo suna nan. Da ƙarshe sai kuma ita wannan gwamnatin da ta je ta soke shi akan cewa ya ce zai sayar da wato refinery da kuma wasu mata NNPC ga baki ɗayanta, wato suka zawo suna suka shi, suna zagin shi akai.
Matatan mai.
Sai gashi kuma mafi akasarin abubuwan da ya ce zai yi na ci gaba sun zo suna satar su daga cikin waɗannan tsari na plan of leadership ɗin shi, suna sanya su cikin tsarin mulkin su. To kun san kuma kuna so ku kwaikwayi jagora akan abubuwan da yake yi na ƙwarai, me zai hana kuma ku fito da blueprint ɗinku na abin da kuke so ku yi na ku kawo ma ci gaba? Ku zo a yi manifestation, ku faɗa mana abin da za ku yi domin ci gaban al'umma. Wato Hajiya Naja'atu ta riga ta yi magana akan cewa ta yi magana da shugaban ƙasa, ya ce bai da plan akan Arewa, kuma mu yanzu 'yan Arewa mun ga zahiri. Wannan magana da ta faɗi ga ta ta tabbata, ta fito fili da fili, gashi mun gani babu wani tsari, babu wani plan da shugaban ƙasar yake da shi musamman akan al'ummar yankin Arewa.
To ina ganin saboda hali irin na lokaci a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin.
To shikenan.
To jama'a masu kallon mu, duka duka ya abubuwan da za mu iya kamo kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Zira Kilfulu Dalhatu Yahuza, kuma sabon shugaban matasa na jam'iyyar SDP a jihar Zamfara. Da haka sabon shugaba, muna maka murna.
Ina godiya ina godiya ina godiya.
Kuma muna godiya da wannan dama da ka Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku. Ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya. Da haka nake cewa mu kwana lafiya.